Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraren mu, barkanmu da yau. Yau muna ranar Lahadi, ga mu a Madrasatul Nurul Islam da ke nan bayan Mobil birnin Kebbi, wato Bypass, inda muka kawo muku tattaki na ziyara na bukin walimar saukar ɗalibai guda 41 waɗanda sun ka sauke Alkur'ani mai girma a nan cikin makarantar. Insha Allah ku biyo mu domin ku ga yadda lamarin zai kasancewa. Assalamu alaikum.
Ƙasar Augi maraba da isowa, dukkaninsu muna yi musu lale marhabi. Akwai kuma yanzu Alhaji Almoyari ya turo da 20,000, Allah ya sa, domin ya yi jawabi kamin ya wuce. Don Allah ɗan dakata, ya ce a ɗan bashi uzuri, yana da uzuri ya yi jawabi.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن كل شيء تفصيلا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya kaddarci rayuwarmu da kawo wa yau daidai wannan babban gida mai albarka na Alhaji Kabir, wanda shi ne mu'assasi na wannan alkhairi da ya tara mu wannan wuri mai albarka. Shi ya ga ya dace ya gina wa Allah masallaci. Bayan ya gina masallaci kuma ya ga ya dace cikin baiwar da Allah ya yi mai ya sake gina makaranta domin a tarbiyyantar da ɗiyanmu, ƙannenmu, ɗalibanmu da yayanninmu da kuma iyaye mata. Muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala, Alhaji Kabir, wannan aikin da kai Allah ya saka ma da gidan aljanna, kuma Allah ya saka zamanto abin koyi da sauran bayan Allah wanda Allah ya hore ya wadata da irin wannan da irin alkhairori masu yawa a cikin hannayensu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. ذلك هو الفضل الكبير. صدق الله العظيم.
Shawara akan harkoki na addinin Musulunci, masu girma manyan malamai da ke nan, masu girma hakimawanmu, mai girma Tudun Mera, Magajin Mera, Sardaunan Mera, walkilan Bagaye, masu girma malamai, ɗalibai, jami'an tsaro, 'yan kwamiti, uwayen yara, maza da mata, assalamu alaikum. Alhamdulillahi, ba za mu cewa komai ba sai dai mu Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan ranar da Allah mai kowa mai komi ya ƙaddari yau ranar 7 ga wata za a yi bikin yaye ɗalibai 41 waɗanda suka sauke Alƙur'ani mai tsarki kuma karo na farko a wannan makaranta. Muna godiya ga Allah, muna godiya ga 'yan kwamiti wannan makarantar da malamai da uwayen yara da suka dage babu dare babu rana suna turo 'ya'yansu makaranta. Allah ya saka musu da alheri. Yaranmu maza 10 da suka sauke Alƙur'ani mai tsarki, Da mata 31, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Ƙur'anin nan ya zama sanadiyar tsiran su gobe kiyama. Muna roƙon Allah ya sa sun samu na tsoron Allah. Mu da uwayensu da mu da uwayenmu, mu ma Allah ya sa Ƙur'ani ya tsira da mu gobe kiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. صدق الله العظيم.
أتراب. هذا ما توعدون ليوم الحساب. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. هذا وإن للطاغين لشر مآب. جهنم يصلونها فبئس المهاد. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تطع المكذبين، ودوا لو تدهن فيدهنون. صدق الله العظيم.
والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون؟ أئفكا آلهة دون الله تريدون؟ صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك من مصيبة إلا بإذن الله. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يس والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون. فأنشأنا لهم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي نارا فلما ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. صدق الله العظيم.
الرحمن الرحيم. إن المتقين في مقام أمين، في جنات وعيون، يلبسون من سندس واستبرق متقابلين. كذلك وزوجناهم بحور عين. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. حم. والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، وما أنا عليكم بوكيل. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. صدق الله العظيم.
اثنا ثلاثة. الحديث السابع، hadisi na bakwai. قال صلى الله عليه وسلم, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: خير المسلمين, fiyayyen musulmi, من سلم المسلمون من لسانه, wanda musulmai suka tsira daga harshensa, ويده, da hannuwansa. رواه مسلم, Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. الحديث العشرون, hadisi na 20. قال صلى الله عليه وسلم, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: أدبوا أولادكم, ku ladabtar da 'ya'yanku, على ثلاث خصال, bisa ga ɗabi'u guda uku: حب نبيكم, son annabinku, وحب أهل بيته, da son iyalan gidansa, وقراءة القرآن, da karatun Alƙur'ani, فإن حملة القرآن, haƙiƙa mahaddata Ƙur'ani, في ظل الله, suna cikin inuwar Allah, يوم لا ظل إلا ظله, ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa, مع أنبيائه, tare da annabawansa, وأصفيائه, da zaɓaɓɓunsa. رواه الديلمي, Dailami ne ya rawaita wannan hadisi. صدق رسول الكريم.
Ya Jalla Ubangijinmu, gwani mai iko ko ina masani, zan nemi akan biɗa ilimi. Jin ƙanka Ubangiji da yawa shi yawaita ga wanda ka yi rabo ka fifita shi gun ilimi, shi ne manzon ka mai fara'a fifitacce cikin jama'a, ya kori mu zan biɗa ilimi. Ya ce tilas mu nemi sani ga dare ya samu ko ga yini ko birni sai mu zo ilimi. Daga nan haka dole na mu tuna ilimi gagarumin abu na, girma duka na cikin ilimi. Kyawun mai hankali ya tsaya ya bi hanya, kar ya faɗi ƙaya, hanya ita ce biɗar ilimi. Ba ke da maza kawai gajiya, har mata kar su sa gajiya, kowa shi matsa ya san ilimi. Manyan mu da yara duk mu fito mu yi ilimi, kar mu faɗi ɓata, hikima duka na cikin ilimi. Ga hujja wadda za mu kula ta zama muna maganin shagala da zama suke ba a biɗar ilimi. Komai asali gare ku sani, asalin girma gare ku sani, duka Adamu ba kamar ilimi. An hori mala'iku sajada kuma Adamu sun kayo sajada don ya ƙarar da su ilimi. Wannan abu, wassalam.
Kusan waɗannan su ne ɗalibai masu taken makaranta, su shirya. Ku yi
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
Ku yi to ku shiga layi, suna gama.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Alaikum assalam.
Za mu yi karatun surorin Alƙur'ani mai girma a taƙaice. واحد، اثنان، ثلاثة.
بسم الله الرحمن الرحيم. تعالوا يا إخوان، يا طلاب القرآن، نعرف سور القرآن، فكم سور القرآن؟ 14 والمئة من سور القرآن. فاتحة، بقرة، آل عمران، نساء، مائدة، أنعام، أعراف، أنفال، توبة، يوسف، هود، يوسف والرعد، بعدها عمران، حجر، نحل، إسراء، سورة الكهف، مريم، قاف، ثم الأنبياء، سورة الحج ومؤمنون، سورة النور والقرآن، سورة الشعراء، نمل، قصص، عنكبوت والسلام.
واحد، اثنان، ثلاثة. Rabbana ka daɗa ilhama, zan yabo a gurin makaranta. Zana yo tsari na karatu wanda ya fi kiɗan masarauta. Tun da dai ilimi muka ɗauka, ba mu tsara jiran 'yan mata. Rabbana ka daɗa muna himma, za mu koda kalar makaranta. Ya ilahu, yawaita salati gun Rasulu macecin bayi. Alihi ka haɗa da sahabbai wanda ba su gajarce layi. Sun hukunta duka shararai, ba ruwansu da zafi sanyi. Ilimi sun nemi abinsu don su gyara shirin mahukunta. Ɗan uwa yau tashi ka lura, sai da ilimi ake yin komai. Babu ilimi za a wata, za a ɓata ta ƙarshen mai. Babu ilimi za a karanta, za a ɓata turakun girma. Bani bani kirarin rago, karɓi karɓi yana makaranta. Zo mu je ɗan mama da baba, mu samu ilimi
mu kora jahala, mu samu dukkanin alkhairi, mu tara kima gami da kamala, mu rarrabe sharri daga hairi don mu sadu da yardar Allah. Sai da ilimi za a bi Allah, in kwa ka ƙi kana shallauta. Makaranta akwai ta da tsari, akwai karatu ga kuma tsafta, ladabi ka haɗa da biyayya, dukkaninsu suna makaranta. Haka za hulɗa da mutane, mai karatu zai zama afta, jahili mai tara kuɗaɗe babu ilimi zai zama gauta. Jahili baya taɓa girma, za ku gane hakan wata rana. Don kwa yaro zai tsura babba, sai a rinƙa ta kallon juna. Tambaya zai baka da ansa, an ji kunya irin ta su. Kaga ko girma ya faɗi, ba a ƙara bugun makaranta. Ilimin addini tara don ka take kiran Rabbani. Haka za ilimin zamani don ka tsallake dukan rauni. Haka dai za ka yi ka huta, dama za ta azurta hauni. Ilimi shine mabuwayi cikin wurare har masarauta. Ya akhi inna nuftika bil ulumi bi kullil hali. Za mu larabce ka da kyawu don ka gane muna da dalili. Don't forget we are separated by the knowledge of God's only. Je ka gane, in ka gane za ka kora idon makaranta. Ga karatun Alƙur'ani, ga hadisi, ga tauhidi, ga su sira ko tarihi, fiqhu kuma ga tajwidi. Ga nasiha duk ɗacinta, wa'azi daga zancen hali. Za a same duka a gare mu, za ka gan mu kalar 'yan gata. Ilimi na gode wa iyaye, sun aza mu a turbar daidai, sun aza mu akan addini, babu zancen kunci ko. Allah saka muku da khairi, addu'a tilas ne inda za mu gode wa Rabbani, lahirar mu ta zama azurta. Malamanmu muna gode muku, ba ku fashi cikin makaranta, kamar su Malam Hussein, ku gane ya fi ƙarfi gun ilmanta. Haka za Malam Hadimu ya zamo dole mu hidimta. Ga Abubakari da Muhammad, jinjinar mu irin ta su sha. Dole ne mu yabe ka da himma, Idrisu abokin ilmi. Nan da nan ga Malam Hairu, ya fi ƙarfi gun ta'alimi. Allah saka muku da hairi, kun fi ƙarfin tallar turmi. Kun wuce a faɗe ku da sharri ko gida ko makaranta. Akwai su masu kwaɗe talla da masu hidima gun Makaranta kamar Anas Ibrahim Tita, ga Basiru cikin mahidin. Usmanu Aliyu, ku gane, ga su Mera Bashar manazarta, ga su Giwa Hajji Kabiru, ka zamo jigon makaranta. Jinjinar kabar da saura kan jigiwa baki kafewa. Kafi ƙarfin kowane ɓera wanda ɓarna baya gaza. Za ku gane Hajji Kabiru gun hidimtawa ga su kowa. ‘Yan haka muka da hairi yau da gobe zuwa makabarta. ‘Yan uwa, mu ne ɗalibai, za ku gan mu cikin ilmomi. Ga mu bayan Tifa Garage, ga mu nan Nurul Islam. Mai rubuta kasida shine Khairu mai neman ilmomi. ‘Yan uwa, haza wa salamun, mu da ku yau sai wata rana. Wassalam.
الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. الحمد لله الذي جعل بركة لكل من كان في هذه الصخرة، والصلاة والسلام على نور الذي ائتلت به النوق الموجة، وعلى آله وصحبه الذي نشدته جمع الكفار بعد معركة مزدوجة. أما بعد، فإني قمت أمامكم بعدما استحثت الإسلام منتهجا وأعرفت اللسان منطقا. يا إخوان المسلمون، فاذكروا قول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا فاتقوا الله لعلكم تفلحون. أمرنا الله تبارك وتعالى بالوحدة ونهانا عن التفرق، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم: المؤمن والمؤمنات كالبنيان يشد بعضه بعضا. أيها الناس، إذا كنا كذلك نبدو هائلا، لا تتبعوا مكيدة الفساد ولا تنطقه رواية الفساد. يا ويلنا جعلنا عهد الله وراء ظهورنا وأخذنا عهد أعداء الله أمام صدورنا. لذلك مزقنا كل ممزق وتفرقنا كل تفرق. يأكل الإنسان لحم أخيه ميتا ويخرج في كل يوم كما من السب بيتا. أيها الناس، ألم تروا أن الله جعل في أمورنا تدحر وجعل في همتنا تقهقر؟ حاولوا في مواساة الجيران، ورابطوا في معاهدة السيران، وترجعوا في مدارس الإخوان. أيها الآباء والأمهات، نهوا أولادكم على شجاع الإسلام، نهوا أسلافكم عن خفايا الإسلام، أدبوهم على طبائع الإسلام، هذبوهم على شرائع الإحكام. والله في ذلكم خير الأولى والآخرة، وتباعد عن عذاب الدنيا والآخرة. أيها الناس، إن أضر ما يضرون اليوم تباعد العلماء عن مرابطة الإخوان، وتباين الأغنياء عن مساعدة الفقراء، وتزاحم الفقراء في معاونة العصيان. ترك العلماء حقيقة ما عليهم من التعليم ومواساة الإخوان فتناسوا فجهلنا، وأعرض الأغنياء عن حقيقة ما عليهم من الإنفاق وتعطيش ففكرنا، ونسي فقراء رحمة الله عليهم من صحة بدن وأمن فضرنا. أيها العلماء، أناشدكم بالله في التفات إلى ما أوجب الله عليكم. أيها الأغنياء، أذكركم على ما أوجب الله عليكم. أيها الأغنياء، أناصحكم فيما أوجب الله عليكم والآخرة. أدعو الله أن يرحمنا بلطفه، ويطرد عنا الجوسية والإقسام، ويثبت فينا الطمأنينة والأمن، ويخلص علينا من يرحمنا في كل مكان، ويخلص إخواننا في فلسطين. أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين. اسمي سهارة عثمان من مدرسة النور الإسلامية، ورائتي فقارة حي جسر birnin Kebbi, ولاية كيبي. والسلام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most gracious and the most merciful. May Allah bless and peace be upon to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. All praise due to Allah who put barakah to everyone in this compound. Allah bless and peace be upon to the higher who made people become good people by his wishes. Remember, so that his household and companions who slated the camp of Kuffar and turned it into ashes. After that, I stand here after I hold the Islam as my first person and utilize my tongue into English. Oh my Muslim brothers and sisters, grow up the Allah said, oh, don't put a belief in Allah and His apostles. Just be a patient and try to be a patient. Get together and fear Allah, maybe you will flee. Allah subhanahu wa ta'ala commanded us by unity and forbid us from cleansing. He said, "Hold with the rope of Allah collectively, do not be cleansing." And Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said once again, the male Muslim and female Muslim are like blood. One can join another one.
Oh brothers and sisters, if we become like that, we will look as iron dome, and it will never be destroyed by perversity makers. Woe on us! We have put Allah's promise behind our shoulder, and we took the promise of Allah enemies in front of our mind. That itself repercused us by repercussion, and is created by situation. We are eating ourselves dead. Everyone is creating measure of compensation his brother. Oh brothers and sisters, are you not seeing that Allah put recession in our economy and is correcting to our incorrect? Please try to social to the neighbor and populated of fraternize your working and to come from visiting your Muslim brothers and sisters. Oh my people, oh our parents, the most worst thing in hitting us is lay your child on Islamic nature, stop your lineage from darkness path, educate them on Islamic behavior, civilize them on Islamic law. Oh my people, the most worst thing in hitting us is number one, evasion of scholar from uniting the Ummah. Number two, contrasting of riches from helping poor. Number three, grumbling of poor in disobedience of Allah. The scholars turn away their real what Allah put on their life, teaching and exhortment and social treating the ignorant. That's why we became ignorant. And the riches turn away their face from real what Allah commanded them to do, like teaching and enforcement of charity. That's why we became poor. And the poor forgot about the favor of Allah on them, like virtue and peace. That's why we became calamity. All our scholars, I improve you at flanking what Allah put on you as responsibility. All our riches, I am reflect you about what Allah put on you as responsibility. All our poor, I advise you to reflect the favor of Allah on you. At the end, I am asking Allah to put mercy on us and to turn away from us banditry and kidnapping, and to put among us but peace and peace of mind, and to put who can put mercy on us as leader, and free our Muslim Ummah in Palestine. I seek Allah forgiveness for me, for you, and entire Muslim Ummah. My name is Alami Ibrahim Adamu from Madrasatul Nur Islamiyya, behind Tifa Garden, Kese Street, Birnin Kebbi, Kebbi State. Wassalam.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Allah ya ƙara wa Annabi daraja da karamci. Yabo da ɗaukaka su tabbata ga Allah na magaishin da ya sanya albarka ga duk wani wanda yake cikin wannan farfajiya. Salati da aminci su tabbata ga hasken da fadararrun mutane suka samu shari'a ta dalilinsa. A ciki a haɗa da iyalan gidansa da sahabbansa da suka sha arangama da Allah. Bayan haka, na tsaya ne a gaban ku bayan na riƙe addinin Musulunci a matsayin turban mu mai kullewa, sannan na hausantar da harshe na. Ya ku yan uwana musulmai, ku tuna zancen Allah maɗaukakin sarki da yake cewa, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya ga Allah ga manzansa, ku yi haƙuri kuma ku ƙara haƙuri, ku kulla soyayya a tsakaninku, ku ji tsoron Allah a tsakaninku, ku sani cewa za ku samu rabo a gurin Allah. Allah ya umarce mu da haɗewar kai, ya hane mu da rabewar kawuna, yana mai cewa ku yi riko da igiyar Allah, wato kalmar shahada, kada ku rarraba. Manzo Allah dan gatan Allah yana cewa mumini da mumina kamar tubalai ne, ɗaya na riƙe ɗaya. Ya ku mutane, idan muka zama kamar haka, lallai za mu bayyana a matsayin bangon da baya turuwa ga magabatanmu, ko ba za a haɗa maɓannatanmu ba. Kai wani mutane, mun yi watsi da alƙawarin Allah a kwandon shara. Mu riƙe alƙawari fitattu daga rahamar Allah a cikin zukatanmu. Saboda haka ne ake keta mana mutunci mummunar ketawa, ake raba mu tamkar ababen saidawa. Mutum na cin naman ɗan uwansa mushe, kowa na sa lafuzansa domin zagin ɗan uwansa. Ya ku mutane, ba za ku ga cewa Allah ya sanya ci baya ga al'amuran mu ba, kuma ya dakusar da himman mu ba. Ku yi ƙoƙari wajen ba da haƙƙin maƙwabtaka, ku haɗa kai wajen sanya uwantaka a tafiyar ku, ku fuskanci ziyarar ƴan uwanku. Ya ku iyaye, ku ɗora ƴaƴayenku akan addinin Musulunci, ku hane su da mummunan ɗabi'u gurɓatattu, ku labartar da su ɗabi'un Musulunci, ku tabbatar da su abin da shari'a ta gindaya musu. Tabbas a cikin yin haka akwai samun alherin duniya da lahira a ciki. Ya ku mutane, hakika mafi girma abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya sun kasance kamar haka. Nisantar malamai daga hakikanin abin da yake kansu na karantawa mawadata akan taimakon talakawa da kuma motsatsoniyar talakawa wajen saɓawa Allah. Malamai sun kada kai ga abin da yake kansu na karanta da kullum uwantaka da kuma ba da shawara ga mutane, sai muka jahilta. Mawadata sun kau da kai ga abin da yake kansu na ciyarwa da ba da haƙƙin Allah, sai muka talauta. Talakawa sun manta rahamar Allah akan su, lafiyar jiki da natsuwar zuciya, sai muka shagala. Malamai, yana gama ku da Allah da ku waiwayo zuwa ga abin da Allah ya ɗora muku. Talakawa, yana ba ku shawara da ku tuna rahamar Allah akan ku. Daga ƙarshe yana roƙon Allah ya ji kanmu da lutufinsa, ya kare mana barayi da masu garkuwa da mutane, ya tabbatar mana zama lafiya, ya sanya mana shugabanni masu tausayin mu, ya tsaratar da 'yan uwan musulmai da ke Falasɗinu. Ina nema wa kaina da ku gafarar Allah mai girma da dukkan musulmai baki ɗaya. Sunana Shamsiya Rilwanu Wazago daga makarantar Hasken Addini Islamiyya da ke bayan Tifa Garage, Gesa mataki na uku, birnin Kebbi a jihar Kebbi. Wassalam.
Masha Allah, barakallah, wannan ita ce muƙabala da ɗalibai suka gabatar.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. A bayan sallama irin ta addinin Musulunci, ba mu cewa komi illa sai dai mu ce alhamdulillahi, muna gode ma Allah da ganin wannan taro da kuma ganin irin yadda taron ya gabata. Gaskiya kusan in ce ban taɓa samun makaranta ni dai wadda ta yi walima ta farko wadda abubuwa sun ka gudana daidai, abinda kamar Turawa ka ce accuracy, ai abu kaga yana gudana bisa ga yadda an shirya shi, kamar irin wannan makaranta ba, tun daga karatu har gudanar tarbiyya da tsari. Saboda haka za mu ƙara jinjina ma shi Malam Bashar, wanda yake duk inda kaga abu na tafiya daidai, kamar yadda tarihi ya bayyana, to shugaba ne an ka samu. In kaga abu bai tafiya daidai kuma daga shugaba ne. To da shi da mataimaki ma'asisin makarantar Alhaji Aliyu Nono, gaskiya muna jinjina musu. Allah kuma ya saka musu da alheri. Kuma su sani su sun ka amfanu da addini. Shi addini Allah baka dama ka bauta mai, kai kai nasara, ka samu sa'a, ka gode ma Allah. Saboda Allah ya ce wa inna dina lawaqi', lalle addini zai gaba, zai gudana daidai ko ka taimaka ko baka taimaka ba. To in ka taimaka kai ka samu nasara, sai ko bayan ka rasu a yabe ka, sannan kuma Allah ya shiga lamuranka duniya da barzakh da lahira, ka kai sa'a kenan. Saboda haka su gode ma Allah da wannan ni'ima da Allah ya ba su. Shi Alƙur'ani ciki ne Allah tabaraka wa ta'ala ya ce muna: "Fala uqsimu bi mawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun." Allah ya ce ina rantsuwa, fala uqsimu, ina rantsuwa, bi mawaqi'in nujum, ga mahaɗayan tarmami. To Allah ba sai ya rance ba, da Allah ya faɗa abu za mu yadda. Don kowa ya ga maganar da shugaban ƙasa shekaran jiya, bai ma rantsuwa, faɗi ina shi, amma kuma dole a yadda saboda girman da Allah ba shi. To Allah ya ce ina muku rantsuwa da mafaɗayan tarmami. Akwai malaman tafsiri daga cewa ba sai na rance ba, amma irin su Malam Abdullahi Gwandu yadda sun ka fassara wurin nan, Allah ya ce ina rantsewa da mafaɗayan tarmami. To Allah bai faɗi jawabi ba, ya ce wa innahu laqasam, wallahi wagga rantsuwa ta, law ta'lamuna azimu, azimun mai girma ta, law ta'lamuna, da kun sani. Allah ya ce wallahi rantsuwar ga da ni mai girma ta, inda kun san ni, kun san abin da naka rantsuwa. To abin da jawabin rantsuwa, Allah ya ce innahu laqur'anun karim, lalle Qur'anin ga mai girma na, inda Allah gun Allah, fi kitabin maknun, na ɗoro shi, an cirato shi daga littafi abin tsarewa. Mala'iku sama ga 70,000 haulal arshi da allo inda an ka ɗauko abin ga. Akwai lokacin Jibril ya ce akwai inda kana ganin mala'iku wanda da ka taka wurin nan ƙona ɗaya za ka yi, wanda Allah sa suna tsaro abubuwan ƙaddarori da abubuwa wanda ilimin su ya ba mu shi, kamar suna alƙiyama. Suna rubutu wurin nan, amma duk talikin da ya ce shi ta wurin nan shi karanta ƙonewa ɗaya zai yi. Saboda haka a Ƙur'ani tun da Allah ya rance mana ya ce ina rantsuwa, kuma wallahi rantsuwa ga mai girma ta. To don Allah mu riƙa shi da girma. Wani abu da zai sa dole mu riƙa Ƙur'ani da girma. Cikin Ƙur'ani Allah ya ce muna, inda in mun ka duba yanayin tarbiyyar mu ta yanzu da lamuran mu, sai mu ga haka nan. Allah ya ce muna: "Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa." Cikin Qur'ani Allah ya ce wa man a'rada, duk wanda ya kaura kai,
Ya kau da kai, ya kama harkoki ne, ya hita batu an zikiri ga Qur'ani. Duk malamai magabata wurin nan Qur'ani sun fassara, su Imamu Suyuti, ko malaman mu nan wanda da aka gani irin sarkin malamai, duk wanda ya ka karatu da ya san, an san ya yarda da a karatun shi, da irin su Malam Abdurrahman Isa Jigar, irin su Malam Abbas, ko wane da gehe kake za ka yarda da fassarar malamin nan. To duk haka sun fassara, ko wane in ka samu kasadi ne haka fassara. Ya ce wa man a'rada an zikiri, wanda ya kau da kai ga Qur'ani, harkoki ne ɗaya shi na duniya, fa inna lahu ma'ishatan danka. Allah ce zai rayu cikin kunci, bai jin daɗi. Ko ya tara biliyoyi, sai Allah ya sa mai su mulki da hakila ya kai shekara 70 ko 80, bai iya huɗu arzikin da Allah ba shi kai tsaye, sai an samu lauyoyi, amma bai huta ba, bai wahala, kullum cikin wahala shi, saboda bai karatun Qur'ani. Sai ɗauko wani abu da kila sai bayan shekara 4 za a samu ne sa gare ne, kullum ya kwanta da shi, ya tashi da shi. Amma yana da gida Abuja, yana da Kaduna, yana da komi yana da, amma saboda bai riƙe Qur'ani ba, zuciya ba ta huta. To Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan dankan, ina da rayuwa cikin kunci, wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, bayan ya mutu kuma ya tashi makaho. Qala, sai ya ce, rabbi, ya Ubangiji, lima hashartani a'ma, dan mi ka ta san makaho, wa qad kuntu basira, ko da an karhe ni duniya ina gani. Allah ya ce mai ta mala'iku ne, kazalika atatka ayatuna, haka nan Qur'ani duniya, fa nasitaha, kai yi mantuwar da gangan, wa kazalika, haka nan, al yawma, yau, tunsa, an kamance ba buɗe ma idanu ba, ba mancewa nan ka ba, da gangan nan ka ƙyale ka. Saboda haka tsakani da Allah an samu ci gaba ga harkar Qur'ani, amma in mun ka duba akwai wani bature da ya ce akwai positive change, akwai negative change. To gaskiya Qur'ani yanzu negative change na samu. Saboda mi? Allah ya ce Qur'anin Arabiyyan, Qur'ani da Larabci shike, kuma Qur'ani ba a sani ne sai an san lugar Larabci. So yanzu Larabci na nan na karewa, malamai ba a kula da su yadda kamata. Duk malamin da ya rasu ba a samun matasa su bi sawu ne, saboda ganin wahalhalun da ya na jinya da wahalhalun da yake na kila economy da sauransu, kowa ya so ta shi boko. To wannan ilimi da ka bacewa, Qur'ani na na bacewa. Saboda mi? Yanzu mun sani wanga da sun kama na Turanci, sai ka san word na Turanci, ka san fassarar su, sannan sai ka san part of speech na hahaɗawa, sannan sai ka san dokoki na Turanci, ba ka san Turanci. To ko Qur'ani haka na shike. In waɗannan uluma sun ka ɓace, yanzu sun an ka samu scarcity nasu, to dole fassarar Qur'ani yadda yake sai ya samu matsala. In wannan fassarar ta samu matsala, to ko kana riƙe da kwafi, shi bature bai tsoron komi, don yanzu zai te sun san mutashabihat, wuraren da adda rikici, sai su rikita mu, sai mu kamar da sun ka fara yanzu, kusan wanda ya san masana Larabci cikin ƙasar ga akwai Kirista cikin wanda sun karanci Larabci. So saboda haka, saboda ƙarancin lokaci, yanzu in kai abin da aka ce ma research, kai using the data, duk makarantar da ka ci za ka isko yawa na number mata sun yawa, kamar nan 30, akwai inda muka ga mata 50, akwai inda mata 60, ko ina ba a samun namiji ya ɗo rabi ciki duk makarantar da an kai. To kuma at the end, in an ka ƙaruwar ga walima, waɗanda za su ci gaba tawa cikin mazan nan 10, in ka koma ɗauka kuma kai koma yin wani research, kai ka koma ɗauka data, kuma za ka ga cikin su su 10 ɗin nan kila ba a samun uku da za su kama tahowa. Matan ga su ci gaba tahowa suna aure suna tahiya, kuma cikin uku ɗin ga za ka ga kuma daga cikin su ba za a samu wanda zai samu malami ya samu makarantar nan ba. So saboda haka ya kamata don Allah tsakanin iyaye da malamai da shugabanni a to a haɗa kai. Wacce hanya ta matasanmu suka zuwa su riƙe sunan 'yan Manchester ko Real Madrid, duk sunayen su shi riƙe, 'yan ƙwallon nan kila sun kai 50, duk shi na kawo su, amma zai iya ba tarihin Abu Huraira cikin ashabin rasuli. Wani ma an tambayi hulafa'ur rashiduna, halifofin da sun ka halifanci ba annabi, sai dai kama da shika-shikan musulunci, amma ya san 'yan Manchester gaba ɗaya. To kaga tsakani da Allah, ko ke karatun Qur'ani, in dai wanda zai kula da addinin ki bai san komi ba, gaskiya babu za a bashi daidai. Saboda haka muna kira don Allah jama'a, kowa shi ba da haɗin kai. Addini ba na malamai na ba, addini ba na sarakuna na ba, addini ba na masu kuɗi na ba, na Allah na. Sannan kuma Allah ya ce Annabi Musa, asma'u are ka tahi, ni na aike ka, ina ji ina gani. Saboda haka, saboda lokaci zan takaita ana, amma don Allah mu mai da hankali ga matasan. Wallahi harkar matasa ta yi nisa. Allah ya ba mu dacewa. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minin. Assalamu alaikum.
Li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Da farko Muna ma manyan baƙi barka da zuwa, kuma muna ainihin godiya ga ainihin mu'assasin wannan makaranta, wato Alhaji Kabir. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Annabi ya ce babu hasada sai wuri biyu: mutumin da Allah ya ba arziki na taimaka ma addini, kai ma kai hasada, ma'ana hasada Allah shi baka wannan arzikin don ka taimaka ma addini. Sai kuma malami wanda Allah ya bashi karatu, ya bashi ilimi, yana aiki da shi. Jama'a, alal hakikanin gaskiya, a karatun Alkur'ani shine mafita gare mu, domin Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Addibu auladakum ala salasin salih, hubbi nabiyikum wa ahli baitihi wa qira'atul Qur'an." Ku karantar da yara ko ku ladabtar da su abubuwa guda uku: son Annabi sallallahu alaihi wasallam, da son ahalinsa, mutanen gidan Annabi, da kuma karatun Alqur'ani. Ya ce: "Fa inna hamalatul Qur'ani fi dhillin yawma la zilla illa zilluh." Domin ma karanta Alqur'ani, saboda darajar Alqur'ani, ranar alkiyama babu wani wato inuwa sai inuwa al'arshi Allah, su ko za su yi su ciki. Jama'a, alal hakikanin gaskiya, kamar wanda suka gabace ni malamai sun yi jawabi, karatun Alkur'ani ya zamo dole ne mu sa yaran mu su yi karatu, saboda sai da ilimi na addini ake samun shugabanni na gari. Idan domin Hausawa sun ce yara su manyan gobe. Idan wayannan ɗiya suna da karatu ilimi na addini haɗe da ilimin boko, to idan suka zan shugabanni gaba, nan gaba za a samu shugabanni na gari, domin da su ne ƙasa za ta tsayu, a samu adalci da gudanar da ayyuka cikin dacewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Idza mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalathin: as-sadaqatu jariya, aw ilmun yuntafa'u bihi, aw waladun salih yad'u lahu." Idan mutum ya rasu magidanci, ya bar wato duk aikin, duk wanda ya rasu aikinsa duka sun yanke. Daga sadakatu ilma, sadakatu jariya, ilimi mai gudana, kamar yadda Alhaji Kabiru ya gina masallaci ko ya makaranta, ga masallaci kullum ana ibada, lada na zuwa kabarinsa. Haka kuma wanda ya shuka itaciya da dai wasu ayyuka wanda yake ana amfanuwa da su yau. Daga ciki ya ce ko malami wanda ya bar ilimi ana amfanuwa da shi ko bayan rasuwarsa ya karantar, wannan waɗanda ya karantar suna aiki da ilimin nan suna karantarwa, lada na zuwa kabarinsa. Aw waladu salih yad'u lahu, ko wanda ya rasu ya bar ɗa na gari wanda ke masa addu'a. Jama'a, ta yaya za a samu ɗa na gari in ba tare da wanda ya karanci addini ba? Idan ba karantar da kai ɗanka addini ba, ka karantar da shi boko kawai, zai kai lokacin da zaka buge shi ya rama, ya ce shi yana da ƴancin kansa. Ko ba haka ba? Kamar da ana cewa menene human rights ko abu na hurriyatu ta'bir, sai ya ce yana da ƴancin kansa, ba za a buge shi ba. Amma ɗa wanda aka karantar da addini ya san cewa yana ƙarƙashin ubansa, kuma ba zai samu aljanna ba sai ya yi biyayya ga iyayensa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma mutum uku ba ɗauka sallar su sa fauqa ra'si. Daga ciki ɗan da bai ma iyayensa addu'a, ko ya yi sallah Allah ba ya karɓa. Saboda haka muna godiya ga wayannan malamai da suka karanta da wannan ɗalibai. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ƙara musu ilimi na tsoron Allah. Su ma ɗalibai da suka sauka, kamar yadda mai gabatarwa ɗazu ya bayani, ko bayan an sauka karatu ci gaba ake yi da shi. Min al-lahadi, min al-mahdi ila lahadi. Annabi ya ce tun daga tsumman goyo har zuwa kabarin mutum ba a bari ilimi. Saboda haka muna roƙon Allah ya ba su ilimi na tsoron Allah, Allah kuma ya saka da alkhairi. Muna godiya. A madadin da yake kamar yadda mai gabatarwa ya ce, gayyata ni samu kai tsaye na taho nan ba tare da na tuntuɓi speaker ba, amma insha Allah kamar yadda kuka sani, mai girma gwamna ya ainihin ba ya ainihin appointing commissioner na Islamic Affairs, kuma alal hakikanin gaskiya akwai budget musamman wanda aka yi provision ko mun passing ne shi da duk abubuwan da ya kamata a gudanar da addini. Kuma insha Allah kamar a watan gada ya kare mun passing bill na Hisba wanda yake ya ƙunshi abubuwa da yawa wanda za su taimaka ma addini da tarbiyya ƙasar mu insha Allah. Muna roƙo Allah ya saka mu girma gwamna da alkhairi, mu kuma yi majalisu Allah ya ƙara ba mu ƙarfin yi gudanar da ko kuma dokoki wanda za su ainihin sanya ma ƙasar mu a jihar Kebbi ta ci gaba da Najeriya gaba ɗaya. Zan tsaya nan insha Allah. Na ba da gudunmuwa 50,000 ga wayannan malamai.
To,
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Mun gode, Honorable Member, Honorable Hashim Usman Yawuri Tafidan Gungu. To, ya ce sun yi dokoki da yawa, don Allah kada a manta da wannan makaranta, Honorable Member, kuma kuɗin da ka bayar Allah ya saka da alheri. Ciyaman na Birnin Kebbi Local Government, Ciyaman na ALGON, Memba na Gwandu Emirate Council, Aminu Ahmad, Sarkin Fadan Gwandu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد خير عباد الله أجمعين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Masu girma manya-manyan malamanmu, masu girma shugabanni waɗanda suka halarci wannan taron, malaman makaranta, ɗalibai, 'yan agaji, jami'an tsaro da sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakikanin gaskiya na farin ciki da Allah madaukakin sarki ya bani dama halartar wannan taro domin wanda aka shirya domin yaye waɗannan ɗalibai. Alhamdulillahi, malamai sun yi jawabi baya, kuma na tabbatar da wannan sako ya shiga cikin kanunmu. Su dai ɗalibai su sani, waɗannan da suka sauka yanzu ne suka fara karatu. Don ka sauka ka karanta izifi 60 ba shi ne ilimin ba, farawa ne kawai ka yi. Malami mai jawabi da baya daga farko ya ambaci wani abu dangane da harkar Larabci. Hakikanin gaskiya, da Ƙur'anin da hadisai, hatta fiqhu da muka karatu muna gane addinin mu, idan ba san Larabci ba fa, ba za a fahimce su ba. Kana ɗaukar wani abin nan na kila fa'ili ko maf'ulun bihi ka ba wanda bai dace ba, ma'ana ta canza gaba ɗaya. In ka karantar da ɗalibanka wannan abu, duk haka za su tashi da shi kuma su je su yi ta ɓanna. Saboda haka shi na da kyau Larabcin nan a ƙarfafa shi, a tabbatar da cewa 'yan makaranta suna karatun Larabci, domin ko ka ce kai ci gaba da karatun Ƙur'ani kawai ba karantar da su Larabci ba, to ba a gane karatun, ba a gane ma'anar. Saboda haka malamai, don Allah mai da hankali ga wannan, a tabbatar da cewa an samu malamai masu karantar da Larabci sosai domin a fahimci Alƙur'ani, hadisai da sauran abin nan na addini da aka karantar. Haka kuma ina kira ga malaman da uwayen yara su kula da wani abu guda. Duk ilimin da ka ba yaro, shina nan shina ganewa, shina nan shina ganewa har wani lokaci, har shi zamanto shi kai ne kila ya kai ga lokacin da yake karantar da wani. Amma shawara ta nan shine, ina kira ga malaman nan su haɗa kai da uwayen yara, ya zamanto ko da ranar Alhamis na, ranar da mafi yawan makarantun ne ba a aiwatar da karatu, su karantar da ɗalibansu harkar sana'a. Yaron yana ƙarami ya tashi da sana'a, ko ba ita sana'ar nan da ka koya mai yayi ba, wato zai tashi da ladabin dogaro ga kanshi. Ya hi da ya zamanto shina da ilimi amma ya tashi bai da alƙibla, bai san inda zai na. Don neman abinci shi ma hanya ce ta musamman. Mata sanin yadda za su aiwatar da abincinsu da kayayyakin abin nan nasu suna da muhimmanci gare su da zaman aurensu. Saboda haka ya kamata a kula da wannan. Special advisor da ya yi jawabi kamin shi tafi ya tabbatar muku da kuma member na House of Assembly ya tabbatar muku da cewa gwamnatin jihar nan tana da ƙudurin taimaka ma makarantun ne islamiyoyi da masallatai. Har shi ɗan majalisa ya tabbatar da cewa sun yi passing budget na abin da ya shafi wannan. To, hakikanin gaskiya, na san a ƙaramar hukuma kuma mun daɗe muna ba da gudunmuwa irin wannan ta taimaka ma islamiyoyi Idan suka rubuto, za mu diba mu gani, mu tura ma mai girma gwamna. Mai girma gwamna in ya ba da dama, su kuma waɗannan islamiyoyi sai su amfana da wannan taimakon ta ƙaramar hukuma. So duk da shike ita gwamnatin jiha ta shirya wannan musamman, ta ƙirƙiro ma'aikata musamman domin harkar addini. To ina ganin har yanzu shi na da kyau a biyo ta ƙaramar hukuma a rubuto a kawo mata, ita ma za ta diba ta gani ta aika mai girma gwamna. Na tabbatar da in bai ci karo da abin da gwamnatin jiha ka yi ba, shina ba da dama ya taimaka ma islamiyoyin nan domin kila ƙarin azuzuwa ne ko gyaran azuzuwa ne ko wani abu mai kama da haka. Allah Maɗaukakin Sarki shi sa wannan karatu da yaran nan suka yi ya zama sanadiyyar shigansu aljanna da mu baki ɗaya. Malaman nan Allah ya saka musu da alkhairi. Ina kira ga iyaye, iyayen yara, to Allah abin nan da shugaban makaranta ya ambata, wasu ba su ba da goyon baya. Dan abin da zaka ba suwa na wata, sai ka je makarantar boko ka ga irin kuɗin da aka ca ka biya, kuma dole ka biya. Amma waɗannan da goben ka ce ka gyara, sai ka kasa biyan, kila wasu naira 200 na suka ba su. Mafi yawan makarantun ne na islamiyya ba a biyan 500 a wata. Mafi yawansu. Mafi yawa 200 na, 300, wasu har 100 suka amsa. Saboda haka da Allah uwayen yara a kula da wannan. San cewa gyaran goben ka na haka, gyaran goben 'ya'yanka na haka. In ka taimaka malaman da suka tsayu bisa ƙafafunsu suka taimaka su karantar da 'ya'yanka. Allah ya taimaka, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Wannan makaranta dai, wanga shi a taro na farko da aka yi. Kuma cikin ikon Allah, wannan makaranta, wanga taro da aka yi na farko ya ba mu nasara ƙwarai da gaske. Saboda mun gayyaci mutane ko ina da ko ina, kuma sun zo sun ba mu goyon baya ƙwarai da gaske. Ina miƙa godiya ta ga mai gidana, uban ƙasar Kende, malamina, Malam Nasara Kundili, ciyaman na Birnin Kebbi Local Government, da Honorable Yawuri. Ina miƙa godiya na ga dukkan jama'a, mutane maza da mata da suka halarta wajen wannan taro na saukar Alƙur'ani da aka yi. Ina roƙon Allah ya shi kai kowa gida lafiya. Ina roƙon Allah ya shi kai kowa gida lafiya. Kuma mun gode ƙwarai da gaske. Abokaina da ƴan uwana da suka zo suka taya mu murna, ina roƙon Allah ya shi kai kowa gida lafiya. Musamman abokaina da nake tare da su sun nuna min farin ciki ƙwarai da gaske. Tun da aka fara wannan lalura ta walima muna tattaunawa da su, suna ta ba da shawara. Har Allah ya kawo mu yau aka zo aka yi wanga taro da su. Ina yi musu godiya ƙwarai da gaske, kuma ina roƙon Allah ya shi kai kowa gidan shi lafiya. Ina roƙon Allah ya shi kai kowa gidan shi lafiya. MC Mu'azu Aikin Gari, ina godiya ƙwarai da gaske. Na gayyace ka ka zo ka yi mana wanga aiki, ka zo. Kuma ina roƙon Allah ya ƙara baka lafiya. Na gode ƙwarai ƙwarai da gaske. 'Yan agaji da 'yan sanda da 'yan jarida, ina godiya ƙwarai ƙwarai da gaske. Ɗalibai kuma da suka ƙare karatun Alƙur'ani, ina roƙon Allah su ci gaba da karatu don ba ƙarshe na ba. Za a ci gaba da karatu cikin ikon Allah, kuma wagga makaranta za ta ƙara ba da goyon baya ga dukkan ɗalibin da ka son ya zo shi ci gaba da karatu cikin wagga makaranta. Ina roƙon Allah ya shi kai kowa gida lafiya. Ina roƙon Allah ya shi kai kowa gida lafiya. Mun gode ƙwarai da gaske.
Mun gode ƙwarai.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب